An yi APC a baya, APC ma ai zuwa aka yi tarayya, kuma daga baya ya fita daga APC, amma wannan bai sa APC ta naƙasa a Kano ba. So wannan ita ma ADC haka ne. Jam'iyyu ukun nan akwai jam'iyyar Yarabawa, akwai jam'iyyar Inyamurai, akwai kuma jam'iyyar mu ta 'yan Arewa. Wannan jam'iyyu guda uku kowa ya sani, in ba sai na kama suna ba. In aka ce maka wacce ce jam'iyyar Yarabawa, sai ka duba ka ga wacce jam'iyya ce duk wani jigo Bayarabe yana cikinta. Haka kuma wacce jam'iyya ce take yin duk wani policy ɗinta, duk wani ƙuduri da za a kawo, duk wani tsari da za a kawo, ƙasar Yarabawa take amfana. In aka tambaye ka wacce ce jam'iyyar Inyamurai, ba ko shakka kaka tambaya, ka duba wacce ce jigajigan Inyamurai suke cikinta, wacce ce Inyamurai suka cika ta a ciki. Mu ko da muke jam'iyyar 'yan Arewa, ba yana nuna cewa babu 'yan kudu a ciki. Hakikanin gaskiya ba takara muka yi ba. Lokacin da muka fara takara, muka shigo ADC ɗin nan, mun fara maganar takarar majalisar tarayya ne. Daga baya masoya da magoya baya suka ba da shawarar cewar da buƙatar a ɗaga takarar ta koma ta majalisar dattijai. To muna haka sai mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya shigo jam'iyyar nan, kuma a lokacin da ya shigo mun samu ƙaruwar 'yan takara, don mu huɗu muke yin takara a lokacin. Bayan Allah ya ƙaddara ya fita ya koma NDC, sai ya tafi da 'yan takarkaru biyu, ya rage biyu. To daga baya shi wanda ya ambata cewa zai yi takarar nan ya ga cewar watakil saboda wasu dalilai wanda zai a personal ya haƙura da takarar nan. Kuma ina so amfani da wannan dama da in gaya al'ummar duniya cewar Alhaji Sani Ɗan Wanka mai gidan bulo ya nuna dattaku a wannan takara, kuma ya nuna cewar al'ummar ake so a ceta. Ina ƙara godewa waɗannan al'umma. Da akwai shugabanni na jam'iyya wanda su ma suka ga cewar na cancanci in yi wannan takarar, kuma sun ba da gagarumar gudunmawa wurin tabbatar da ita ɗin. Alhamdulillah, ina ƙara gode musu, kuma ina fatan Allah ya sa wannan zaɓi da suka yi min ya zama shine zai fidda mu daga wannan ƙangi, musamman a Kano ta Kudu da yake cikin wani hali.
Misali, tunda ka bayyana cewar Kano ta Kudu tana cikin wani hali, me ka kalla al'ummar yankin Kano ta Kudu suke buƙata da kake ganin cewar idan aka sahale maka za ka iya magance musu waɗannan matsaloli?
To, kamar kowane yanki na Najeriya, Najeriya Allah ya azurta mu da arziki, babu dalilin da zai sa talakan Najeriya ya zama cikin ƙunci. To musamman kuma in ka zo Kano, Kano gari ne da Allah ya albarkace shi da abubuwa da yawa, wanda ba Kano kaɗai ba, albarkar da take Kano za ta iya riƙe Najeriya. To haka kuma uwa uba idan ka dawo yankin Kano ta Kudu, duk wani ma'adani da ake tunani wanda Turawa suke amfani da shi, wanda ake buƙatarsa a duniya, muna da shi a Kano ta Kudu. Kuma ƙasar nomanmu a Kano ta Kudu ƙasa ce da za ta iya noma abin da Najeriya ma za ta ci, za ta iya ciyar da Najeriya. Amma wataƙil saboda gazawa na shugabanni da jagorori da muke da su a wurin, wataƙil ba su tunanin cewar mu dawo mu kalli kawo kanmu ba. Kano ta Kudun nan tana da local government 16, kuma kowace local government a ciki ɗaya bayan ɗaya akwai tsare-tsare da muka ɗauka tare da la'akari da abin da local government ɗin nan take da shi na albarkatu, wanda ba sai mun fita waje mun nemo ba. Muna so mu haɓaka waɗannan albarkatu. Wasu suna da albarkar ƙasar noma, wasu suna da albarkar ma'adinai, wasu suna da albarkar harkar kasuwanci, wasu harkar kiwo. Abubuwa ne da dama muna da su, Allah ya albarkace mu da su, ba ma buƙatar sai mun fita mun nemo. So wataƙil tsarin da ake bi ne wurin haɓaka waɗannan albarkatu, magabatanmu ko jagororinmu ko masu madafan iko ba su duba sun masa duba na tsanaki kuma sun yi tsari ba. To mu alhamdulillah akwai tsare-tsare da muka yi da za mu yi amfani da waɗannan albarkatu da muke da su wurin tallafa wa al'ummarmu, mu ƙirƙiro ayyuka, mu ƙirƙiro ayyukan yi da kasuwanci wanda arziki zai bunƙasa a wannan yanki namu.
Kasancewa watakila za a iya cewa waɗannan albarkatu suna ƙarƙashin gwamnatin jiha ko kuma gwamnatin tarayya. Ta ya kai a matsayinka na sanata za ka iya shiga ka fita wajen cewar waɗannan a zo a yi amfani da su domin su yi amfani da su wajen inganta tattalin arzikin yankin Kano ta
To wannan yana ɗaya daga cikin ƙalubale da muke da shi a shugabancinmu. Wai sai ka ga Gwamna baya tarayya da ɗan majalisar jiha ko ɗan majalisar tarayya ko sanata na wannan yankin. To duk lokacin da aka samu rabuwar kai, akwai abin da gwamna ba zai iya yi ba sai ya nemi sahalewa daga gwamnatin tarayya. Kuma ba wanda zai iya samo masa wannan sahalewar nan fiye da ɗan majalisar tarayya ko sanata. Haka shi ma sanata, akwai abin da ba zai iya yi a jiha ba sai ya samu sahalewar gwamna. Wannan ba magana ce ta jam'iyya ko siyasa ba, a'a, magana ce ta al'umma. So ni a gani na dole ne mu zo mu haɗa kai da gwamnatin jiha da ɗan majalisar jiha da ɗan majalisar tarayya don mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ƙwato wannan yanki namu, mu tabbatar da waɗannan abubuwa. A inda gwamnatin jiha ce za ta ba mu sahalewa, ba laifi, zan je in kwantar da kaina gaban gwamna idan abin da yake buƙata kenan don mu samu sahalewa, ba don kaina ba, saboda su al'umma. Ko da a jam'iyya ta yake ko ba a jam'iyya ta yake ba. Balle ma muna fatan cewar wannan jam'iyya tamu ta kafa gwamnatin jiha, ta kafa ta tarayya, ta kafa na ƙananan hukumomi da yarda Allah.
Wasu suna ganin cewar akwai jigajigan 'yan siyasa daga yankin Kano ta Kudu ɗin waɗanda ake ganin cewar suna da kumbar susa, musamman shi Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da shi ne wakilin wannan yanki, ga kuma shi Batayya wanda ake ganin cewar jam'iyyar NDC Kwankwasiya ta fito da shi ɗan takara, ga ka a matsayin ɗan takara na jam'iyyar ADC, ga kuma wasu jam'iyyun daban-daban da su ma suke fitowa. Ta yaya kake ganin cewar za ka iya ɗaukar tutar yankin Kano ta Kudu idan an shiga da'irar zaɓen?
To alhamdulillah, shi yaya na Abdulrahman Kawu Sumaila ya yi sanata shekara 4 kuma ya gwada iyayensa, ya yi abin da zai yi. Na tabbata ba gazawa ba ce daga ɓangarensa, illa dai kamar yadda na faɗa, wasu tunanin yadda nake tunanin zan yi nawa tsare-tsaren, watakila shi ba haka yake tunani ba. Kuma akwai tarnaƙi na siyasa da ya shiga, wanda jam'iyyar da ya tsaya wa takara wacce ya ci zaɓe a ciki ya fito ya koma wata jam'iyyar wanda nata tsare-tsaren daban suke. Watakila Allah uzurin da za mu iya bashi kenan. Shi mai girma Alhaji Kasim Batayya, shi bana jin ya taɓa takara ba ta sanata ba ko ta majalisar jiha, bana jin ya taɓa yi. Ala ayyi halin, ya shiga jam'iyya wacce tana da structure, kuma ba shi da wata structure tasa ta kansa sai wannan structure da wannan jam'iyya ta tsayar. So idan aka samu gazawa daga wurinsa, to gazawa ce ta wannan jam'iyya. Ala ayyi halin, alhamdulillah, mu da muka zo wannan jam'iyya, kowa ya san yadda aka yi ta, coalition ne na jam'iyyu daban-daban, na masu ruwa da tsaki daban-daban, na jagorori daban-daban, na ƙwararrun 'yan siyasa a kowane ɓangare daban-daban. Saboda haka idan mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila yana da goyon baya na structure APC, to shi kuma mai girma Kasim Batayya yana da structure ta NDC. To mu alhamdulillah, structure da muke da ita a wannan jam'iyya ta ADC structure ce ta talakawa. Don wannan zaɓe da za a yi, zaɓe ne tsakanin talakawa da gwamnati. Kuma talakawa sun san su waye suke bi bashi, sun san me ya kamata a yi musu. Talakan yanzu ba irin na da ba ne, ba wanda za a zo a bashi shinkafa ko makaroni ne ya manta da abin da ya faru ba. Idon su a buɗe yake kuma sun san me yake faruwa. Mun gani daga wannan azumin Ramadan da ya wuce, da yawa an ba su shinkafa sun mai da ita saboda ba ita suke nema ba. So gaskiya ne za mu shiga zaɓe kuma mutane za su kalli cewar a wannan sanata ne da yake kai, wannan kuma watakila yana tare da wata jam'iyya. Amma alhamdulillah, jam'iyyar mu jam'iyya ce ta talakawa kuma ita ce tafi kowace rinjaye, saboda 'yan dangwale su ne ƙuri'a.
Amma misali, kana so ka ce kenan jam'iyyar ADC a jihar Kano har yanzu tana motsi duk da ficewar waɗanda ake gani sun hura mata rai a jihar Kano, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To, na farko ban yarda cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya hura mata rai ba. Na yarda cewar babban tagoma shine shigowarsa ADC. Don a lokacin da ya shigo ɗin, akwai mutane a ciki. Mu daga PDP muka taho, wasu daga APC suka taho, wasu daga Labour suka taho, duk muka haɗa a cikin coalition ɗin nan. So ko da shigowarsa mun yarda cewar mun je mun masa mubaya, kuma mun gaya masa cewar a jam'iyyar ADC a lokacin Matsayinsa ya fi na kowane ɗan jam'iyya, saboda shi ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi kaza, ya yi kaza. So mun yarda cewa shi jagora ne kuma uban gida ne a jam'iyyar ADC. Amma da ya tafi, wannan bai sa jam'iyyar ADC ta gaza ba. Har yanzu akwai shugabanci, har yanzu akwai guraben da ya bari, tuni an cike su, kuma mu ma still muna ciki. Lallai ban yarda cewar ficewarsa ta sa naƙasu a wurin jam'iyyar ADC ba, tunda dama jam'iyyar ADC ɗin nan, kamar yadda na faɗa, karo-karo ne aka yi. Shi ɗaya daga cikin ɓangarori ne da suka zo suka haɗu. So wannan bai sa ai an yi APC a baya, APC ma ai zuwa aka yi tarayya, kuma daga baya ya fita daga APC, amma wannan bai sa APC ta naƙasa a Kano ba. So wannan ita ma ADC haka ne. Kuma ina so al'umma su sani, a wannan zaɓe da za a yi, jam'iyyu uku ne za su yi zaɓe. Na yarda akwai ƙananan jam'iyyu, amma ba ma kallon su a matsayin cewar da su za a fafanta. Jam'iyyu ukun nan akwai jam'iyyar Yarabawa, akwai jam'iyyar Inyamurai, akwai kuma jam'iyyar mu ta 'yan Arewa. Wannan jam'iyyu guda uku kowa ya sani, in ba sai na kama suna ba. In aka ce maka wacce ce jam'iyyar Yarabawa, sai ka duba ka ga wacce jam'iyya ce duk wani jigo Bayarabe yana cikinta. Haka kuma wacce jam'iyya ce take yin duk wani policy ɗinta, duk wani ƙuduri da za a kawo, duk wani tsari da za a kawo, ƙasar Yarabawa take amfana. In aka tambaye ka wacce ce jam'iyyar Inyamurai, ba ko shakka kaka tambaya, ka duba wacce ce jigajigan Inyamurai suke cikinta, wacce ce Inyamurai suka cika ta a ciki. Wannan ba yana nuna cewar a waccan jam'iyyar Yarabawa babu 'yan Arewa ba. Haka ba yana nuna kuma a jam'iyyar Inyamurai babu 'yan Arewa ba, akwai, amma dai jam'iyyar ta Yarabawa ce, haka kuma ɗaya jam'iyyar ta Inyamurai ce. Mu ko da muke jam'iyyar 'yan Arewa, ba yana nuna cewa babu 'yan kudu a ciki ba, amma dai mun yarda cewar wannan jam'iyya tamu ita ce ta 'yan kudu. Kuma mun sani a baya an yi jam'iyyar Obafemi Awolowo ta Yarabawa, an yi jam'iyyar Nnamdi Azikiwe ta Inyamurai, an kuma yi jam'iyyar su Shehu Shagari wacce ta 'yan Arewa ce, kuma alhamdulillah mun san a lokacin ita ta kafa gwamnati.
Amma idan kana so ka tabbatar da wa al'umma cewar ita jam'iyyar ADC ta 'yan Arewa ce, da haka 'yan Arewa ne kawai suke da hurumin zaɓar ta, ko kuwa?
A'a, ba ina nufin 'yan Arewa ne kaɗai suke da hurumin zaɓar ta ba, amma marigayi Malam Aminu Kano ya yi wata magana, ya ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, amma kowa ya san gidan ubansa. Mun yarda cewar Najeriya guda ɗaya ce, kuma duk lokacin da aka ce wani ɓangare ne na Najeriya yake mulkin Najeriya ba arewacin Najeriya ba, ɗan Arewa ba, to muna ganin rashin adalci da yawa. APC ɗin nan, in kun tuna, ina so in tabbatar muku da cewar ta Yarabawa ce. Ai marigayi Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa a APC, amma mutanen da suke cikinta, waɗanda suka fi amfana wannan gwamnati, duk Yarabawa ne. Saboda haka ko shakka kakkai, wannan jam'iyyar APC ta Yarabawa ce, kuma yanzu ma Yarabawa ne a cikinta, kuma su suka fi kowa amfana. Haka ita NDC da ake magana, mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya shiga cikinta, amma ba ta 'yan Arewa ba ce, kuma idan ta ci gwamnati ba za ta taimaka wa arewacin Najeriya ba, saboda waɗanda suke da jam'iyyar tun kafin ma a zo maganar takara ko mulki sun nuna ƙiyayyarsu da arewacin Najeriya. Ba a taɓa, ko a ƙasar Yarbawa, ba a taɓa samun inda aka je aka rushe wa 'yan Arewa kantunansu har aka ce za a kore su, aka hana makiyaya yawo, aka suka ma ce za su yi ƙasarsu ba, sai a ƙasar Inyamurai. Saboda haka wannan abu ne a fili, da akwai 'yan Arewa a cikin NDC, da akwai 'yan Arewa a cikin APC, amma wannan 'yan Arewan da suke ciki, a yanzu ma da akwai 'yan Arewa a cikin APC, amma sun hana a zalunci Arewa? Ai ba su hana ba.
To, tunda mun zo ga wannan gaba, yanzu kai menene fatanka ga ita tsarin jam'iyyar ADC, wato ya ADC, musamman a jihar Kano? Kuna ganin cewa za ku iya kafa gwamnati a jihar Kano, duk da har yanzu ana ta sabata juyata wajen wanda ake tunanin cewa zai wa jam'iyyar takarar gwamna a matakin jihar Kano?
Eh to, duk inda ka tara mutane aƙilai, ‘yantattun mutane, kuma masu neman ci gaban ƙasa ko yankinsu, za ka samu irin wannan takaddama, saboda kowa yana ganin cewar Tsarin da yake da shi shine zai fitar da wannan yanki daga ƙangi, ko zai kawo 'yanci a wannan yanki, ko zai kawo bunƙasar arziki. So za a ta samun takaddama. Amma abin da nake so in jawo hankalin jagororinmu shine, mun gani a baya an yi irin wannan takaddama lokacin CPC. Duk da farin jini da CPC ta yi da bunƙasa da ta yi a Najeriya da ɗaukaka da ta yi da mutane suke kwaɗayinta, a ƙarshe kujera biyu muka samu a Kano. Kuma abin da ya janyo wannan shine takaddama tsakanin ɓangarori biyu. To haka yanzu ma idan ba a yi karatun ta nutsu ba, mutanen nan da muke kallon su da muke yin su a matsayin jagorori ba su haɗa kansu ba, sun tsaida alƙibla guda ɗaya, to lokaci zai zo da duk wanda yake cikin ADC an cutar da shi. Da mu da muka tsaya takara, da shi mabiyin jam'iyya mai goyon baya, da su mutanen gari da suke taimana alasan barka, da addu'o'i na mutane, duk zai zama a banza. So ina jan hankalin shugabanninmu da ɓangaren 'yan takara da ɓangaren shugabanni su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su zo su haɗa kai. Saboda me amfanin shugabanci in baka da gwamnati? Haka me amfanin takara idan baka ci zaɓe ba? Su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su haɗa kai don su ceto al'ummarmu daga wannan baƙin mulki da ake yi. A ɓangaren a mataki na jiha, a mataki na gwamnatin tarayya, su kula da abin da yake faruwa. Eh, alhamdulillah, su watakil sun tsallake wannan matsaloli da ake ciki, amma akwai ɗimbin mutane da kuma Allah zai tambaye su ranar kiyama, tunda su suka fito suka nemi suna son su jagoranci, kuma mutane suka yarda suka zama suka mai da su jagororinsu. To su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su haɗa kansu don wannan jam'iyya ta kai ga gaci. In ba haka ba, talaka ba shi da makoma, ba shi da wani zaɓi.